I crave your indulgence to begin by praising Almighty Creator who planned, designed, and created all humans through a single family unit of Adam and Hawa. He chose to regularly address us as single family.
وإفريقيا، وجددوا بيعتهم لإمارة المؤمنين، وأقروا باتخاذهم مدينة فاس عاصمتهم الروحية أينما كانوا في أنحاء المعمورة.
Yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye, ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To, Abdallah Gadon Ƙaya, ka dai gani, wannan shine Malam Ibrahim Makari, Professor Ibrahim Makari. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan darajar da kimar da Allah ya ma Professor Ibrahim Makari shine waɗannan mutanen suke baƙin ciki da shi. Suke baƙin ciki, kuma shi Allah shi ke ba da duk abin da ya ga dama ga dukkan wanda ya ga dama, kuma a lokacin da ya ga dama. Allah ya ɗaukaka Professor Ibrahim Makari da ilimi, ya samu wannan ainihin limanci na masallacin Abuja, shine shugaban malaman gabaki ɗaya. Wannan yadda kuka gani, ga Professor Ibrahim Makari yana jan limanci a masallacin Abuja, kuma kowane ɓangare ya musu nisa. Ɓangaren Arabiya, ina so a cikin Wahabiya ka kawo mun wanda ya kai Ibrahim Makari iya Arabiya. Ɓangaren Turanci, kun ga dai gashi yayi huɗuba da Arabiya, yayi huɗuba da Turanci. To wannan shi suke wa baƙin ciki. To ba kowa ya bashi ba, Allah ne ya bashi. Saboda haka ba komai ba ne Wahabiyawa suke yi face baƙin ciki. Face menene? Face baƙin ciki. Saboda haka Gadon Ƙaya, ya kake da suna, Abdallah Gadon Ƙaya, sai dai ka mutu. Idan Allah ya ce eh, ba wanda zai isa ya ce a'a. Abdallah Gadon Ƙaya, sai dai ka mutu. Professor Ibrahim Makari, Allah ya ɗaukaka shi, Allah kuma shi ya bashi, ba mu san wanda kuma zai ƙwace mai ba. Wannan kadiya an yi ta tsawon lokaci, lokacin da Abdallah Gadon Ƙaya yake ma Professor Ibrahim Makari sharri akan cewa ai ya zo yana goyon bayan wancan abu da ya faru da ainihin Abdul Jabbar ko abin da ya kama da haka. Shi Professor ba bayan Abdul Jabbar yake ainihin goyo ba, yana goyon bayan gaskiya ne. Yana goyon bayan gaskiya ne. Wa duk mutum wanda yake da ilimi ba zai yi saboda ta'assubanci, ko da baka tare da mutum. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci, domin adalci shine mafi ainihin kusa da adalci. To saboda hakan nan, yan uwa, kamar yadda suke baƙin ciki, kuma baƙin ciki zai kashe su. To ku ƙara ganin a wannan bidiyo da za mu sanya na asalin hassada da shi kuma Abu Aisha. Kai Abu Aisha, da ka tsaya a harkan YouTube ɗinka, ka tsaya a harkan YouTube ɗinka, kai mutum ne wanda yake social media, kuɗi kake nema da ita. To ka tsaya a social media ka wurin harkan YouTube ɗinka, shi maka alkhairi, ba shiga cikin fagen malamai ba. Saboda hassada, idan aka yi abu wanda bai maka ba, za ka fito ka kushe mutum. Yanzu kai Abu Aisha, ka isa ka ce wai Professor Ibrahim Makari bai san abin da ya shafi sunnan manzo Allah ba? Mutumin da wa'innan littattafan kusan gabaki ɗaya, Bukhari, Muslim, Sittu Siha ɗin nan, kusan gabaki ɗaya akan shi suke, ya haddace su. Mufti ne fa, amma saboda tsabagen hassada. Eh? To saboda hakan nan ku ji shi ma abin da Abu Aisha yake faɗa akan Professor Ibrahim Makari, sannan kuma ku ga ainihin ku mutu, sai dai ku mutu, mutu bi gaisu ku mutu da bakin cikin ku. Eh, bayan na sa muku kun ga Abu Aisha irin abin da yake faɗa, sannan kuma Abu Aisha, sako zuwa gare ka, ka kalla gashi, wannan shi ne Professor Ibrahim Makari, sai dai ka mutu. Wannan falala da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai, babu yadda za ka yi, sai dai ka gani ka haƙura. Professor Ibrahim Makari ya wuce duka tunaninku. To bari samu ku gani, yan uwa.
Alhamdulillah. To za mu yi raddi ga Profesa Ibrahim Makari, wanda ya fito ya maganganu na rashin ladabi ga a'imma.
To mun fara ɗauka saboda
في آبائكم وأجدادكم. وفي الحديث: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. فلا شك أن هذه المبادرات المولوية السامية وصل للرحم الإنسانية والإيمانية التي احتال المحتالون لقطعها، ولكن هيهات.
To 'yan uwa, ba komai ba ne illa hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wal hasada", na hana ku da hasada. Fa innal hasada, ita hasada, ta'kulul hasanati, tana cinye ƴaƴan ita, tana cinye ayyuka. Kama ta'kulun narul hadaba, kamar yadda wuta take cinye itace in an sa shi a cikin wuta. To wayannan wahabiyawan ba komai suke ma Professor Ibrahim Makari ba illa hasada. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya ɗaukaka shi. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Ko da sun ƙi, Allah ya tabbatar da sai ya cika hasken sa. Ibrahim Makari aya ne na Allah, kuma ainihin ɗaukaka ne na Allah, kuma ainihin izza ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka babu yadda za ku yi da shi, sai dai gani, sai dai hange. To yanzu bayan nan bari in sanya muku wani cikakken maƙiyi, shi ma mahassadi. Ku ji irin abin da yake faɗa, ba kowa ba ne illa wannan mai gemu a maƙogwaron. Gashi ni ban ma san sunan shi ba, ɗan Kano ɗin nan mai gemu a maƙogwaro. Ka duba yadda yake kiran sunan Profesa, wanda ya san cewa Profesa ya fi shi. Kai mai gemu a maƙogwaron, Profesa ya fi ka, ya fi babanka, ya fi kakanka, ya fi duka malamanku duk. Amma saboda tsabagen reni da wulaƙanci da kuma ainihin hasada, kalla irin yadda yake dangana maganganu wa ainihin Profesa Ibrahim Makari. Wa ya gaya maka Profesa Ibrahim Makari ya goya bayan ainihin abin da Abdul Jabbar ya yi ne? A'a, abin da Profesa Ibrahim Makari ya faɗa daban, da yake kai mahassadi ne, abin da kake faɗa daban. Kuma al'umma za ku ji abin da Profesa Ibrahim Makari ya faɗa, ya ce da yawancin mutane da ake kashe su akan zindiƙanci, ba akan zindiƙanci ake kashe su ba, ana kashe su ne saboda wani abu da ya shafi siyasa. Abin da fa Profesa ya magana kenan. Da sake wannan maganan ko minti 5 ba ta yi ba ni na ganta. Abin da ya faɗa fa kenan. To amma bari ku ji shi abin da yake danganta mu Profesa Ibrahim Makari. To saboda haka bayan na sa muku kun ji, sannan kai mai gemu a makogoro, ga zan sa maka kuma Profesa Ibrahim Makari ka gani ɗaukakar da Allah ya mai, ka ganta sai dai ka mutu. Yauwa, sai dai ka mutu, sai dai ku mutu. Profesa Ibrahim Makari shine mai irin wannan ɗaukakar. Wallahi mai gemu a makogoro, sai dai ku mutu, sai dai ku mutu. Gashi nan bari sa muku ku gani.
Wannan Ibrahim Makari, kun gane ko? Wannan Ibrahim Makari, Makari ɗin nan, wannan Makari, Makari, wannan Makari. Wai kawai ka zo ka ce wai wannan hukuncin da aka yi bai cancanta ba, wai siyasa ce. Ka ce baka saurari abubuwan da Abdul Jabbar ɗin ne ya faɗa ba. Kaga yanzu nan a harkar ilimi ka yi shishigi. Gaskiya ni a iya abin da na fahimta kawai kai munafiki ne.
Daɗe, ranka daɗe, ranka daɗe, muna godiya. Alhamdulillah, ranka daɗe. Sannu. To.
Mai girma gwamnan Kano.
Allah sarki, to masha Allah, to muna godiya ƙwarai, zan masa godiya, eh. To me a hankali, me a hankali. To ka riƙe. Eh.
To mutumi na gaba wanda shi ma ya yi hassada wa Profesa Ibrahim Makari shine Musa Asadus Sunnah. Kai Musa Asadus Sunnah, idan har ana maganan ainihin ilimi ko ana magana ainihin na malamai har zaka Musa Asadus Sunnah, shi Profesa Ibrahim Makari ba tsaranka ba ne ko ba tsaran malaman malamanka ba ne, hatta malaminka na samu naka wanda kace shine malaminka. Ya dama a garin Kaduna a Tudun Wada ban san malaminka ba. Malami da ka sa littafi a wurin shi ka sauke a cikin Tudun Wada Kaduna ban san shi ba. Shi ma na samu naka ban san da ka je wajen shi kai karatu ba. Yau a ce wai malami ne wannan zaure guda. Akwai zauren Malam Abubakar Tireta, mu mun je mun zauna wurin mun yi karatu. Akwai zauren Shehu Malam Abdulkarim wanda malamin ka ma Malam Yahaya As-Salafi ya je wajen yayi karatu. Mun yi karatu da malamin ka Malam Yahaya As-Salafi a zauren Tireta, sannan mun yi karatu da malamin ka Malam Yahaya As-Salafi a zauren Malam Abdulkarim. To amma kai ban san zauren da ka je kai karatu ba, sannan ban san makarantar Islamiyyar da ka je kai karatu ba. Duk da dai ka ce akwai wani malami a samu naka, duk cikin faɗin Kaduna a ce baka da malami sai ka je samu naka. To ko malamin ka na samu naka bai sai haɗa kanshi da Professor Ibrahim Makari ba, da har kake ganin za ka yi mai raddi, da har kake ganin za ka yi mai raddi. To saboda haka ba kai ba, bari in gaya maka Albani, bari in sa maka kaji yadda Professor Ibrahim Makari buji-buji da Albani.
Ai yanzu kawai kura ta yi lafiya ne, kasancewa girma ya zo, shugabanci ya zo, amma harka irin na raddi, irin na hujja, wallahi duk cikin ku ban ga wanda zai iya ja da Professor Ibrahim Makari ba idan har za a buga, wallahi babu. Bari ka je yadda ya ma Albani kaca kaca, Albanin Zaria da hujja kuma. Yanzu kawai kura ta yi lafiya ne, girma ya zo, ya bar mu mu na baya ƙananan almajirai mu ansa ragaman. Amma wai in aka ce magana za a yi na ilimi a tattauna da hujjoji, wallahi Albani Zaria ma da ya gudu. Bari in sa maka kuma ka ji waye Professor Ibrahim Makari. Yauwa, ba kai ba, Albanin Zaria sai da Professor mai kaca kaca. Al'umma ku ji daga wannan, daga bakin Professor Ibrahim Makari, yadda ya ma Musa Asadus Sunnah, sannan yadda ya ma ainihin Albani. Daga nan kuma ku ji abin da Musa Asadus Sunnah yake faɗa akan shi Professor Ibrahim Makari. Saboda haka ba tsarin ka ba ne, bari ku ji.
Amal ma sha'a yana nufin ka je kai abin da gadawa ba ne. Mu dai muna fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne. To kaga duk wanda ya istighfari, ya laifi, ya nemi Allah ya yafe mashi, ya ce astaghfirullah, to in ji Allah zai yafe. In kuma Albani shine wakilin Allah, sai mu ji da zai hana Allah ya yafe. Na'am, da zai hana Allah ya yafe. Allah dai in ji shi ya ce zai yafe ko? To kai kuma idan yayi wannan zai yafe, idan kuma ya wanke shi ne kwata-kwata. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba liman wujida fi sahifatihi istighfarun kaseer. Daga Abdullahi ibn Busr aka rawaito wannan hadisin. Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah duk sun rawaito wannan hadisin, da Ibn Hibban. Yace tuba ɗin nan, malamai suka ce wata itaciya ce a cikin aljanna da duk mutumin da aka sami istighfari da yawa a cikin takaddansa. Saboda Allah a baje takaddu, saboda Allah, da yiwuwa a sami wani mai istighfari da yawan ɗan ɗariƙa kuwa? A baje dan Allah. Ni da kai fa kullum 230 ne na dolan, banda sauran na dolan, sai mun yi 230. Saboda Allah da Annabi, hadisi ne Annabi ya ce tuba wata itaciya. To ba mu san dai kila Albani yana nufin itaciyar za a shuka mana tun daga istighfari da yawa a takardar mu, sai a shuka mana itaciya a aljanna, sai ko mu koma wani wuri mu daban, shi kuma ya cinye mana kayan itacen kenan a cikin aljanna. Wato in ba haka ba, tuba liman fa Annabi ya ce naka ne itaciyan nan, naka ne, kai aka shuka ma. Shi kuma Albani ya zo ya ce wai kai kafiri ne dan wuta, wal iyazu billahi. Kuma wai me muke cewa? Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum shine dalilin zama dan wutan? Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Shine dalilin kafirci? Shine muke faɗi ba. Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlifan la ilaha illa Allah, aw an istaghfara al ilaha yurajji minhu ghufrana ma janatu yadahu, in yakun ya ayyuha an-nasu kufran falzamu kufra tahmadu uqbahu. Saboda Allah, istighfari shine dalilin kafirci? To wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kuma ko Albanin Zari ya ki ko ya so, ingantaccen hadisi ne. Man qala astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi ghufira lahu dhanbuhu wa in kana farra min az-zahf. Ko ba Albani kiyasiwa ba, Allah ne kuma ya ce zai yafi. Saboda ka Albani sai ka sa haƙuri. Ya ce wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi, wanda ya faɗi wannan za a yafe mashi zunubansa ko da ko ya gudu a fagen fama ne, ko da ya gudu a fagen yaƙi ne, to Allah zai yafe mashi zunuban shi duka. In an gama yafe zunubai kuma sai ina jama'a? So ashe al-istighfari kadai ma in ka riƙe shi, baka kara da salatul fatihin da yawaita hailalan ba ma, shi kadai ya isa ya mana maka aljanna, shi kadai ya isa ya baka tiketin aljanna ko? To wani hadisin jama'a, ko a taƙaice akwai hadisai da dama, akwai hadisai da dama, akwai ma da suka yi magana akan istighfari. Kowane ɗayansu yana nuna mana faɗin istighfari, yawaita istighfari yana dammana ma mutum yafewan Allah daga dukkan zunubai. To mu da safe sai mun yi 100, da yamma sai mun yi 100.
A tsakanin dare da rana kuma sai mun ƙara 30 aƙalla, aƙalla nake cewa, dan na san akwai masu 10,000 ne da dubbai ba iyaka, aƙalla. Ina
Abin da zai bani mamaki, wai har da wannan karan kaɗa miyan, wai shi Asadul Islam. Kai ana magana malamai makasa baki, almajiri ɗan ƙaramin ƙolo, me ka sani a ilimi? Dariya kake bani fa wallahi. Karatu nawa kai? Me ka sani a ilimi za ka ba Professor Ibrahim Makari raddi? Wannan ku dube shi ku gashi, wai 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 shi Asadul Islam. Wallahi Wahabiya kuna bani mamaki. Ƙananan almajirai sai su dinga naɗa kansu wai matsayin malamai. Ka duba dai wannan ga gani fa. Billahi la ilaha illa huwa, yanzu a cikin littafin fiqh ƙasa ƙasa akwai inda kira wannan malamin na ce fassara shafi ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai iya ba. Billahi allazi la ilaha, amma wai malami ne nan har ya iya zama kan kujerar malamai, wai ya ce wai zai ma Professor Ibrahim Makari raddi. Kai har ka isa ka ce zaka ma Professor Ibrahim Makari raddi? Me ka sani a ilimin? Ina ka je a makarantar? Kuna bani mamaki Wahabiya, ku rinka sa ɗaliban ku suna yin karatu da Allah. Ba ku da ladabi, ba ku da biyayya, ba ku da biyayya. Professor ba aka ce maka. Professor ba an ce muku wancan kujerar da aka bashi wasa ne ya kai shi wurin, ko jahilci ne ya kai shi wurin? Har kai karan kaɗa miya, wai kai ne zaka ce wai zaka ba Professor Ibrahim Makari raddi? Kaman kai, saboda Allah da Annabi. To kai ma baka san wai Professor Ibrahim Makari ba, lalle za mu zaunar da kai mu sanar da kai waye Professor Ibrahim Makari. Jahilcin ku yayi yawa wallahi Wahabiyawa. Jahilcin ku yayi yawa. Saboda hakan nan ba za mu ƙyale ku ba. Wannan ƙariya da take kaiwa da kawa, Professor Ibrahim Makari ba ya goyi bayan Abdul Jabbar ba ne, ya goyi bayan gaskiya ne. Siyasa ta shigo cikin addini wanda ana amfani da ita ana kashe mutane, amma ba wai wani laifi ba ne mutum zai yi. In laifi ne, akwai laifin da ya wuce a kashe Lukuwa? Lukuwa wannan ya hukuncin kisa ya kamata a mai, domin shi ne ce da ka ziyarci manzo Allah gara kai aikin banza ne, kai aikin banza ka ziyarci manzo Allah. Akwai irin su Haifan, shi ma da ya ce manzo Allah ba shi da albarka, inna lillahi a bakinsa. Akwai irin su Jalo Jalingo da ya ce iyayen manzo Allah mushrikai ne, kuma ya zaki Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali munafiki ne, bayan manzo Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani. Akwai irin su Ahmad Gumi wanda ya ce manzo Allah ya furta wani abu wanda ya saba ma ƙa'idodin shari'ar musulunci gabaki ɗaya, Ahmad Gumi. Ga su nan duk inda da a cikin ku sun cancanci kisa. Ga irin su Lukuwa, ga irin su Sa'idu mai kwano, Sa'idu mai kwanan bara. Ga su nan. To saboda hakan nan in za ku fara yin hukunci, a fara hukunci da cikin gida. Professor Ibrahim Makari ba tsaran ku ba ne, ba sa'an ku ba ne. Wannan littafin kawai ya isa ka gana Professor Ibrahim Makari. Ya isa ka gane masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, Professor Ibrahim Makari. Idan ka duba a cikin wannan littafin nasa, Sha'iru Rasulillahi, Sha'iru Rasulillahi, Shi'iru Shaikil Islam, an gane ko? Gashi in ka duba shafi na 40 daidai, zaka ji inda ya kawo baitin Shehu Ibrahim, zaka ji yadda ainihin Professor Ibrahim Makari yake girmama Annabi Muhammadu. Wallahi saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai iya kiran sunan Annabi ma ya ce Muhammadu, bai iyawa, sai dai sai da ce Sayyidina Rasulullahi, saboda girmamawa ga manzon Allah. Amma saboda daƙiƙanci da zalunci irin naku na Wahabiyawa, wai ku kalle shi ku ce wai shi maƙiyin manzon Allah ne. Sunan Annabi wallahi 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 Professor Ibrahim Makari bai iya ainihin kamawa. Bai iya kamawa. Ka duba a shafi na 9 inda ya koro ya ce ammal ana fa hasbuna sha'iru rasulillahi allazi waqafa hayatahu fi taqwitil qulubi bi ma'ani hazal mahbub. Allahu akbar. Yace ya amma yanzu ya ishe mu mawaƙin manzon Allah nan wanda ya tsayar da rayuwarsa cikin ciyar taqwitul qulub, ciyar da zuciya, ma'ani hazal mahbub, ma'anan wannan abun sun shine Annabi Muhammadu. Sunan Annabi bai iya faɗa, wai ce maimako ya ce ma'ani yana ciyar da zuciya, ma'ani ma'anan Muhammad, ba zai iya kama sunan Muhammad ba ko Ahmad, sai dai ce al-mahbub sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ka taɓa ji Professor Ibrahim Makari ya riƙe sunan Annabi tsirara ba. Wannan kuma girmamawa ne. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kar ku sanya kiran manzo Allah tsakaninku kaman kiran junanku. Haka yake girmamawa ga manzo Allah. Ya kawo a ƙarƙashi ya ce fa fi kulli waqtin halatun ba'da halatin wa halatu zikril Mustafa khairu halati. Fa fi kulli waqtin, Barhama yana cewa a kowane lokaci, hali bayan hali, Wa halatu zikril Mustafa, amma halin ambatan manzon Allah, khairu halati, shine mafi alkhairin halaye na. Barhama Abdulzati. Sai Maulana Professor ya ce wallazi yamdahu sayyidana alhabiba, kaji sai ce alhabiba, bai ce Muhammad ba, saboda girmamawa ga manzon Allah. Wallazi yamdahu sayyidana alhabiba sallallahu alaihi wasallam fatakalu anna nubuwata lam tu'raf qablahu. Yace wallazi, wannan da yake shi yaban masoyinmu, kaji sai ce masoyinmu, wallahi bai iya kama sunan manzon Allah. Sai ce fatakalu, zai kamanta maka annan nubuwata, lalle annabta, lan tu'raf qabluhu, kaman ma ba a santa ba kamun zuwan shi. Ma'ana Shehu Ibrahim ya zo ya nuna mana soyayya Annabi Muhammadu. A ƙarshe ya kawo baitin shi, ya ce fa baini wa bainal madihi na sarabikum wa urum fa ma jibat limadhi ya sarbaku. Wa baini, fa baini, kaga tsakanina, wa bainal madihina, da masu yabo, sarabikum, akwai mamakon daji, fa ma wa urin, ga gargada, fa ma jibat, bata yanke ba, limadhi ya sarbaku, ba wani mai yabo da zai zo ya yanke dazuzzukan da naje cikin yabon Annabi, ballantana ya kamo ni. Yace fa shi'iriya awsafal amin wa inna adimatu kufin fawa Ahmadu yusriku. Fa shi'iriya, kaga waƙoƙi na, awsafal amin, ba komai nake ba siffanta amintaccen nan Annabi Muhammadu. Wa innaha adimatu kufin, ba ta da kini, ba ta da kishiya, fawa Ahmadu yusriku. Wannan Annabi ne da kanshi ya faɗa mun. Ra'aitu Rasulullahi nasabi annani safirin law fil kainatil mukallisu. Don ba ku san waye Professor Ibrahim Makari ba, ku duba wannan littafin. Idan ka tafi a cikin, Allahu Akbar, idan ka tafi shafi na 36, zaka ji inda yake cewa innahu la yata'azzi athiqata mubasharatan ila al-hijab al-a'zam tal'atu wajhi al-haqqi sayyidina al-habib sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk inda zai ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji bai kiran sunan Annabi, sayyidina al-habib, sayyidina al-habib. Ku duba yadda professor ke girmama manzon Allah. Ku a littattafan ku sai dai ku kama sunan manzon Allah tsirara, amma shi ko girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Idan ka tafi shafi na 37, zaka ji inda ya kawo wannan baitin, ya ce wa siktu bihi fi halatayya wa innani ala kulli halin kadimun libni Hashimi. Yadda Barhama yake cewa wa siktu bihi, na aminta da manzon Allah, fi halatayya, a hali na guda biyu, kowane irin hali nake, wa innani, ni ɗin nan Barhamu, ala kulli halin, a kowane hali, kadimul libni Hashimi, ni hadimi ne na bai ba Hashimin dangi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji Maulana a ƙasa ya ce wa siktu bi mahil kufri Ahmad Hashiri Muhammad al Muqtari khairu ma'ashiri. Wa siktu, na amince, bi mahil kufri, ga mai share kafirci, shine Annabi Muhammadu Ahmadu Hashiru Muhammadu al Muqtar. Annabi Muhammadu shine ainihin zababben Allah, khairu ma'ashiri, wanda duk abin da zaka ji ya faɗa girmamawa ne ga sayyidina Rasulullahi. Zaka ji ya ce wa sayyidina al-habib sallallahu alaihi wa sallam wa huwa kulli shay'in bin nisbati li shaykh al-islam radiyallahu ta'ala anhu. Zaka ji duk inda professor zai magana girmamawa ne ga manzon Allah. Zaka ji ya kawo baiti a ƙasa, fa kulliya mashgulun bi kulli Muhammadin walam attakiz killan siwahu ma niltu. Inda Barhama ya ce fa kulliya, kun gani kulliya ta gabaki ɗaya, mashgulun, ta shagalta ne, bi kulli Muhammadin, da kulliyan Annabi Muhammadu, walam attakiz killan, ni ban riƙe wani maji daɗi ba, siwahu, wanda ba manzon Allah ba, wa ma niltu, ban ma same shi ba, ni ban gan shi ba. Annabi Muhammadu shine duk wani abin jin daɗi na. An gane ko? Sai Maulana Professor ya ce wa qad istahaqqa Shaykhul Islam bi haqqin an yutlaka alaihi sultanul ishqi annabawi. Yace Professor Ibrahim Makari ya ce wa qad istahaqqa Shaykhul Islam, haƙiƙa shehu musulunci ya cancanta, wa qad istahaqqa Shaykhul Islam, shehu musulunci ya cancanta a an bi haƙƙin, da wani irin haƙƙi mai girma, ma'ana Barhamu kenan, an yutlaka alaihi, a yi saki faɗe a kansa, a ce sultanul ishki shine shugaban soyayyen Annabi Muhammadu, a ce wa Barhamu shine shugaban soyayyen. Faƙadista haƙƙa, ya ce wallahi ya cancanci haka. Waye? Shaikal Islam, shehun musulunci, bi haƙƙin, da wani irin babban haƙƙi. Shi yasa ya zo munakkar An yi tulaka alaihi, ai saki faɗi a gare shi a ce mai sultanul ishqi. Shehu Ibrahim shine sarkin soyayya annabawi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi Professor Ibrahim Makari, in baka san shi ba, baya iya kama sunan manzon Allah. Har ku Wahabiya za ku ce bai san manzon Allah ko bai girmama manzon Allah. Ka duba ai, in kana so ka gane waye mutum, littafin shi za a duba. Wannan littafin Professor Ibrahim Makari ne, Sha'iru Rasulillahi. Shine a ciki aka yi ta rigima akan wannan ibarar da ya ce al-ihda'u ila allazi tarahu fatakalu alhabibal Mustafa, wanda kun zo ku Wahabiyawan kuna ta shirme, ba ku san nahawu ba, ba ku san ka'ida ba. Nan na zo duk na gyaggyara muku, saboda daga cikin ku akwai masu cewa fatakala, ko bai zama fatakala ba, fi'ili mudari'i ne. Fatakaluhu, akwai maf'ulai ne guda biyu, ɗayan boyayye ne, shine hu, fatakaluhu alhabiba almustafa, wanda littafin ma ba ku iya karantawa ba, na ku iya fahimtar shi. Sai da na zo ne muku irabi tun da kan al-ihda'u ila allazi tarahu har zuwa ƙarshe, ila har zuwa ƙarshe Salihul Husaini, sai da muku irabi har ƙarshe aka ba ku karatu. Jahilan banza, jahilan wofi. Zaka ji in ka je shafi na 39, zaka ji inda yake cewa, ya kawo baitin shi Ibrahim, yake cewa wa zalika jaishi wa dir'i wa magafiri wa in masani da'un ajrihu dawa'u. Wa zalika jaishi, Annabi Muhammad shine rundunata, wa dir'i, Annabi shine rigar yaƙi na, wa magfiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ainihin duk wani abu wanda zai kautar min da damuwa ta kai, an gane ko, shine gafara ta. Wa in masani da'un, in wani cuta ya same ni, a jirhu dawa'u, zan samu Annabi shine a jirhu dawa'a, zan samu Annabi shine magani. Annabi shine magani, a jirhu dawa'a, Annabi shine magani na. Yace wa za da'ati da hari wa saumi wa hajjati wa fihi salati minhu niltu gina'a. Yace wa za da'ati, wannan shine biyayya ta Annabi, ni shine biyayya na. Wa da hari, tsawon zamani, wa saumi, Annabi shine fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine azumi na, wa hajjati, Annabi shine hajji na, wa fihi salati, kai ni salati na ma cikin Annabi yake, minhu niltu gina'a, a cikin Annabi na samu duk wadatan da na samu. Yace wa zalika hirsi, ba ma haka ba, Annabi shine noma na, an gane ko, wa minhu bai'i, Annabi shine ciniki na, wa sarwati, dukiya ta Annabi Muhammadu, wa akali, Annabi shine ci na, wa shurbi, Annabi shine sha na, minhu niltu rawa'a, kai a cikin Annabi ne na samu koshi, in ina jin kishi a cikin Annabi nake koshi. Allahu akbar. To wannan fa shine Maulana Professor Ibrahim Makari. In yana faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ji maganganun cikin girmamawa. In ka duba shafi na 40 daidai, zaka ji yana cewa inna haza, lalle wannan kalamun la yarqal aqalu ila fada'ihi wa inna ma yatasaddaru min kawariqil hubbi wa ishraqatihi allati laysa litakallufi. Allahu akbar. Kaji yadda yake bayani akan Sayyidina Rasulullahi. Yace a cikin soyayyan ma akwai wata irin soyayya ta kawariqul hubbi, yadda ake cewa kawariqul adati, to akwai kawariqul hubbi, soyayya da ta wuce tunani. To irin wannan soyayyar Shehu Ibrahim yake ma Annabi Muhammad. Ya sauko ƙasa ya ce Barhama ya ce takista Rasulullahi fi kulli auqati ma'ashi wa kasbi fa hawali khairu aqawati. Sai ya ce unadi Rasulullahi, na riƙe manzo Allah dukkan kowane lokaci, shine rayuwata, shine aiki na, Annabi shine mafi ainihin abin da zan ci, shine mafi ainihin duk wani abu da zan yi a cikin lokaci na. Sai ya ce unadi Rasulullahi fi kulli halatin, ina kiran manzon Allah a kowane hali. Ilayya masiri fa wa qasdi wa manhaji, Annabi shine tafiyata, Annabi shine manufata, kai Annabi shine hanyata. Allahu akbar. Wa rahilatun wa hawal mazadu wa inda, kai Annabi shine abin hawa, in za a tafi tafiyan Annabi shine abin hawa, Annabi shine guzirin. Fa innahu rasulun minal maula ila an-nur yakhruju, wanda Annabi ne daga wurin Allah, daga ainihi ila an-nur yakhruju, in ya kama hannunka zuwa haske zai fitar da kai, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Professor Ibrahim Makari ya ƙara kawo baitin nan, iza jama'ul amwal waftakaru biha fa fakari wa mali hubbu zainu mala'i. Idan kowa yana alfahari da ainihin dukiya, sun tara dukiya, Jama'ul amwala, idan sun tara dukiya, waftakaru biha, suka yi ta alfahari da wannan dukiyar. Sai ya ce Barhama ya ce fa fakari, ni alfahari na, wa mali, kuma ni dukiya na, hubbu zainu mala'i, shine san mafi alkhairin abin da ake zargi na, shine mafi alkhairin abin gani, abin kyawu, abin sha'awa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi. Idza makaru makaran kufitu bi zikrihi wa in maradun ya'ru fa fihi shifa'i. Idza makaru makaran, idan suka shirya makirci, kufitu bi zikrihi, makircin da suka shirya sai a isan min da makircin albarkacin ambatan Annabi Muhammadu. Wa in maradun, idan wani ainihin mara lafiya ya aru, mai sihiri kenan, ya bujiro, an gane ko, fihi a cikin ma fa fihi shifa'i, to a cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi nake samun waraka. Eh, idan rashin lafiya ya bujiro mu, to Annabi shine waraka na. Allahu akbar, Allahu akbar. Fa inna iltifatal qalbi waqtan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yahdisu. Ya kawo wannan baitin da Shehu Ibrahim ya ce fa inna iltifatal qalbi, kaga juyawar zuciya ta kalla wani abu, waqtan li ghairihi, lokaci ɗaya ka kalla wani ba manzon Allah ba, sai ya ce azabun shadidun, azaba ne mai raɗaɗi, lastu ardahu yahdisu, ni bazan taɓa yadda haka ya faru da ni ba. Wannan fa hazal habibu wal mahbub, wannan shine masoyin da abin da ake so. Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Annabi Muhammadu, Professor Ibrahim Makari. A nan ne ba ake ta tattaunawa maganar su Professor Ibrahim Makari, maganar Shehu Ibrahim shi kuma da Annabi Muhammadu. Akan haka fa littafin nan, akan haka fa. Allahu akbar. To yayi littafin nan ne saboda ya nuna ma duniya waye Shehu Ibrahim. Sannan na dawo kan wanda suke ganin su 'yan faila ne, wanda suke ganin su 'yan faila ne, wai suna ganin Professor Ibrahim Makari shi kuma kamar mahajubi ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, aikin da Professor Ibrahim Makari ya ba Shehu Ibrahim, billahi lazi la ilaha illa ba kowane malami ba ne a cikin masoya Shehu Ibrahim suka yi wannan aikin. Sai Shehu Ibrahim ba a baki ba ne. Wannan littafin kawai ya isa ya nuna maka wane ne Professor Ibrahim Makari. Wannan littafin kawai ya isa ya nuna maka alaƙar Professor Ibrahim Makari da Shehu Ibrahim. Zancen wai sai ana jin wasu maganganu kawari'ul adata a baki shine za a gane kai dan faila ne, wannan ba shine faila ba. A nan zaka gane waye Professor Ibrahim Makari. Saboda haka yan faira masu ganin cewa shi Professor Ibrahim Makari ai mahajubi ne, ba majizubi bane, wallahi ko ne mahajubi, shine majizubi. Domin ka shiga cikin littafin nan zaka gane. Kuma wallahi ya fi ku kusa da Shehu Ibrahim in dai baka yi aiki irin nashi ba ko kuma ka wuce nashi, to Professor Ibrahim Makari ya fi ka kusa da Annabi Muhammadu. Saboda haka hakku yan faira, raddi daga mai ɓarota zuwa gare ku. Professor Ibrahim Makari ba mahajubi bane. Eh, shine maganan gaskiya, ba mahajubi bane, majzubi ne cikin shehu. In kai jahili ne baka karatu ba, shine ba za ka gane haka ba. Amma kai karatu, ka je ka binciki littafin shi, zaka gane hidimar da ya ba Shehu Ibrahim kai baka mai ba. To saboda haka Wahabiya, wannan takaitaccen raddi ne zuwa gare ku ba tare da na tsawaita ba. In kuma mu nuna ma duniya hasadin da kuke ma Professor Ibrahim Makari, Allah ya riga ya ɗaga shi kuma babu yanda za ku yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.